To kaji, al'umma ne masu sauraron mu na yau da kullum suke so a yi masu fashin baƙi a dangane da ta'addancin Idris Madaki, wato dai shahararren ɗan ta'addan nan na ƙasar Nijar wanda ya addabi gwamnatin mulkin sojan Abdurrahman Tchiani, wanda ya addabe ta da kai hare-hare ta inda yake yi yau ba ta nan yake yi gobe ba. Hakikanin gaskiya Idris Madaki ya addabi gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar a yau. Sannan kuma da shi kansa shahararren ɗan ta'addan nan na ƙasa Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, wanda ya addabi gwamnatin mulkin farar hula ta Bola Ahmed Tinubu. Hakikanin gaskiya su dukansu manyan 'yan ta'adda ne. Haka zalika waɗannan ƙasashe sun rasa yadda za su yi da su, duba da yanayin yadda suke aiwatar da ta'addancin su ba tare da duba menene zai je ya dawo ba. Ba sa shakkar gwamnati ko kaɗan, suna yin abubuwan da suka ga dama ne. To, za mu ɗau mutum na farko, wato dai Idris Madaki. Idris Madaki shahararren ɗan ta'adda ne a cikin ƙasar Nijar wanda ya gallaba wa ƙasar Nijar tare da mulkin a sojan ƙasar Nijar ɗin, wato dai na Abdulrahman Tchiani, wanda ake ta ƙoƙarin ganin cewa an shawo kan wannan al'amari. Sai dai kuma har yau abin yana ƙara cin tura. Wato dai shi Idris Madaki yana ikirarin ya fito jihadi ne, wanda idan muka duba rayuwar Idris Madaki ta can baya, za mu waiwayi tarihin sama hango cewar Idris Madaki ɗan ta'adda ne wanda yake ta'addancin sa a cikin ƙasar Nijar, amma kuma daga bayan haihuwar gwamnatin a ita kanta mulkin soja, wato dai ta Abdulrahman Tchiani, wanda a da can kuma a lokacin farko lokacin da Bazoum yake kan mulki, za mu hango cewar shi kansa Idris Madakin mutum ne wanda yake ɗan social media, wanda yake yaɗa labarai da sauran abubuwa irin na yau da kullum. Ma daga bisani ya zama shi ma ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar nan ta 'yan tawaye, wato dai Al-Jihad, wanda yake ƙoƙarin ganin cewa yana so ne ya kawar da ita kanta gwamnatin ita kanta ta ƙasar Nijar ɗin, wato dai ta mulkin soje, wajen ganin cewa ya dawo da mulkin demokaradiyya shi kaɗai. Wannan al'amari shine al'amarin da yake a kai, kuma shine inda ya tsaya ya ce lalle babu shakka kai da fata akan haka zai yaƙi domin ganin cewa ya raba Abdulrahman Tchiani da kujerarsa ta shugabancin ƙasar Nijar ɗin a matsayinsa na wanda ya kwata ba a bisa kan ƙa'ida ba. Idan muka hanga muka hango bambancin sa da Bello Turji a nan wajen shine, Bello Turji yana faɗansa ne da talakawa da kuma ita kanta gwamnati, shi kuwa Idris Madaki da iya gwamnatin yake faɗa, duba da yanayin yadda ya kasance yana yaƙar gwamnatin mulkin sojan, yana kuma kai hare-hare, sai dai kuma hare-haren da yake kaiwa mafi akasari ba sansanin sojojin yake kaiwa ba, yana kaiwa ne wajen al'ummar gari. Kaga shi ma ɗin kenan dai za mu iya fassara shi da cewar da al'ummar garin yake yaƙin satin da dai wani abin ba zai taɓa shafar Abdulrahman Tchiani ba. Kafin ya kai harin da zai je ya samu Abdulrahman Tchiani, to ba ɗan ƙaramin badakala ba ne zai sa har harin ya samu Abdulrahman Tchiani. Don haka yana yin faɗansa ne da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma har yanzu ya ƙi ajiye makaminsa. Yana mai ƙirarin cewa babu ranar da zai ajiye makaminsa idan dai har Muhammad Bazoum bai dawo kan kujerarsa ba. Akan haka ya yi ikirari kuma akan haka yake har gobe, kuma ya tabbatarwa da ita kanta gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin da cewa ta mayarwa da shi kansa Bazoum ɗin kujerarsa. Idan dai har ba haka ba fa ba zai ajiye makaminsa ba kuma ba zai daina yaƙar gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin ba, a cewar Idris Madaki. Kuma har wayar gobe akan haka yake. Sannan kuma ana ci gaba da kai hare-hare a ƙasar Nijar ɗin, musamman ma yankin Tilaberi, inda 'yan ta'adda suka mai da shi kamar nasu. Lai babu shakka muna ganin cewa duk Idris Madaki ne ya zama haka, sannan kuma shi ne ya je ya tara yara, sannan kuma ya haɗu da wani babban uban gida nasa ɗan ta'adda, wanda ake ganin waɗansu ƙasashe suna ɗaure masu gindi wajen ci gaba da yaƙar gwamnatin mulkin sojan ta maƙarƙashiya. Shine aka haifar da ta'addanci a cikin ƙarƙashin mulkin gwamnatin mulkin sojan, domin a hana gwamnatin mulkin sojan sakat, domin a riƙa ganin gazawarta ta ɓangaren ba da tsaro, tunda a cikin maudu'an da ta ɗauka na kifar da waccan tsohuwar gwamnatin har da na cewa za ta ba wa ita kanta ƙasar Nijar ɗin kariya tare da rashin tsaron da take fama da shi na hare-haren 'yan ta'adda, to lalle babu shakka za ta kawo canji. Shi yasa waɗansu da ba sa buƙatar wannan sauyi sai suka ƙirƙiri su Idris Madaki. Akan haka dai ake kuma ta taɓurza wajen ganin cewa an shawo kan wannan matsala, amma har yanzu abin shiru kake ji wai malam ya ci ruwa.
To a nan ɓangaren kenan dai, ɓangaren shi kansa Idris Madaki da kuma irin ta'addancin da yake aiwatarwa da ita kanta gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin. Sai kuma ta ɓangaren Bello Turji, shugaban 'yan ta'adda na ƙasa Najeriya baki ɗaya, wanda a yanzu haka yake ta ta'addancinsa a dangane da kama mutane a matsayin sai an kawo masa kuɗin fansa. In ba haka ba dukansu ya sa kawunansu yamma ya masu yankan rago. Lalle babu shakka yana da buƙatar a ce gwamnati ta kawo masa ɗauki wajen ragargazarsa. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci dai Bello Turji Kacallan fa ya haɗu da fiyin gwamnatin a mulkin demokaradiyya ta Najeriya, wato a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, a kuma ƙarƙashin jagorancin babban shugaban mai bada tsaron nan na Najeriya, wato Christopher Musa. A yanzu haka dai an fara ragargazar Bello Turji. Wanda Bello Turji, idan muka juya muka wayi tsohon tarihinsa, Bello Turji ya kasance tun yana yaro mutum ne wanda ya kasance ya addabi unguwarsu da ɗauke-ɗauke da sauran abubuwa. A yadda tarihi ya zo mana, Bello Turji tun farko ma shi baya da uzuri a dangane da irin abubuwan da suke faruwa da shi. Da ya da bakinsa mun ji wata tattaunawa da ya yi, ya faɗi saɓanin hakan. Ya ce tun farko abin da ya ƙe ƙasar da zuciyarsa irin yadda ake kashe masu 'yan uwansu ne. Wannan ne ya sa zuciyarsa ta ƙeƙashe wajen ganin cewa shi ma ya fara kai hare-hare. Daga bisani har ya haɗa ƙungiyarsa wajen ganin cewa an yaƙi gwamnatin ƙasa Najeriya kan irin wannan 'yan sa kai ɗin da take naɗawa wajen ganin cewa su ci gaba da ragargazan masu 'yan uwa, su ma shine za su kare 'yan uwansu. Dalilin riƙe makamansu kenan. Shi ma dai Bello Turji abin da ya bayyana kenan, sai dai kuma akasin hakan ne yanzu yake faruwa. Inda muka hango Bello Turji yana kamo talakawa waɗanda basu ji ba basu gani ba da zamanin cewa sai an ba shi kuɗin fansa. In ba haka ba, ba zai taɓa sakin iyalan da ya kamo ba. Idan kuwa aka ba shi kuɗin fansa, to fa idan ya ga dama ya saki, idan kuma ya ga dama ya kashe. Dama cikin ɗayan biyu ne akan haka Bello Turji yake rayuwa. Idan ka ba shi kuɗin fansar ma zai iya kashe iyalan naka, idan ma baka ba shi ba zai iya kashe iyalan naka. Allah dai shine Ubangiji Subhanahu wata'ala wanda yake karɓar rayuwar mutum. Amma Bello Turji ya zama kamar mala'ikan zarar rai, lokacin da ya so yake zara ran wanda ya ga dama. Hakikanin gaskiya Allah ya ara mai dama a nan ɓangaren. Yasa Bello Turji yake ci gaba da ta'addancinsa ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba. To bambancin Idris Madaki da shi kuma kansa Bello Turji kenan. Idris Madaki baya garkuwa da mutane, yana dai kai hare-harensa a cikin ƙasar Nijar tare da ikirarin cewa sai an komarwa da Muhammad Bazoum mulkinsa. Nan kuma a ƙasa Najeriya mu kuma sai Allah ya ba mu Bello Turji, wanda shi kuma yake karɓar kuɗin fansa, sannan kuma ya kashe mutane, sannan kuma ya yaƙi gwamnatin, kuma ya yaƙi al'ummar da ke ƙarƙashin gwamnatin. Duka babu wanda ya ragawa a cikin ƙasa Najeriya. To kaga kenan akwai saket, sannan su dukansu muna fatan Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen su. Nan dai ga mai buƙatar sanin bambancin ta'addancin waɗannan bayin Allah guda biyu waɗanda suke nema su hana waɗannan ƙasashe guda biyu kwanciyar hankali. Lalle babu shakka fa wannan shine takaitaccen tarihin su da kuma bambancin irin ta'addancin su da kuma inda ta'addancin nasu ya wayi gari yau. Sai dai kuma shi Bello Turji yanzu haka fa ya nuna cewa yana neman sulhu. Sai dai Idris Madaki har yanzu shi kuma bai nuna yana neman sulhu ba. Duba da ana zargin duk ƙasashen da suke goya mai baya har yanzu su ma ba su daina cewa za su yaƙi ƙasar Nijar ɗin ba. To mu dai fatan mu a nan wajen, Ubangiji Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu, Allah ka yi mana katangar ƙarfe da su. Masu mu na yau da kullum, da wannan muke cewa sai ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Muna jiran ra'ayoyin naku.